Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajati. Kashif ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Yawa, yau mun fito jeji. Cire magunguna mun cire, to akwai sirri da nake so in ba yan uwa. Gashi. Ganyen tumfafiya ne da prince. Idan har ka je ka zo ka samu bishiyan tumfafiya, ka cire wannan guda biyar. Wannan iyaka bai da time. Amma ni yanda nake yi, wanda bakin bai buɗu ba, gashi. Wanda bakin bai buɗu ba, 306 zai je baka adadin kaharu. To, kaharu, adadin kaharu din shi zai kama 306, ka daka, ka hada da wannan ma ka daka, ka kwaba, ka ƙara dakawa. Idan ya yi laushi sosai, ka nema fatan zomo ka ƙona, ka sake haɗawa da shi, ka ringa hayaki na kasuwa ne.
Bidiyo na uku akan kunkuru. Mai gida wanda ya bar gidansa yanzu ya je neman kuɗi a waje. Ƙasar waje ne, wani gari ne, in ka bar garin ka je wani gari neman kuɗi kuma abin da kake buƙata Allah ya baka baka samu ba. In wurin akwai kunkuru, amma wannan ƙaramin kunkuru na ruwa, in akwai, ka nema masu gyara kifi ka ce su yanka maka, su cire ma kan da ƙafafuwan. In kana so gangan jikin ka kai wani abu da shi, amma kan da ƙafafuwan ne masu amfani a nan wurin da nake so ma magana. Da ɗanyen su za ka daka, sai ka nema wuri ka ɗan shanya ka. In ya kai kwana 2, ka ɗauka ka nemo wani kwalban turare ko kuma gora. Da ni nake yi goran kwaf ciki nake juye duka, sai ka zuba turaren da ƙanshin shi, kai da kanka yana ma daɗi. Sai ka nemi kuɗi, naira kenan, amma takarda, ba ledan kuɗi ba, takarda, ka ƙona, ka zuba a cikin wannan goran. Wuri shi ne kuɗin da shi ma ka daka shi, ka zuba kaɗan a ciki. Gashin kanka ɗan kaɗan fa ka saka a ciki. Idan ka kwanta bacci, da sassafe ka tashi, kafin ka yi wa kowa magana, yawun bakinka na farko ko da ɗan kaɗan ne ka ɗiga a ciki. Mai gida, ka yanke farcen hannunka duka biyu, ka yanke farcen kafa, ba akwai yankan farce ba, iya ƙaramin yankan na haka, yankan farce duka 20, ka juya cikin goron. Ka nema wani riganka wanda ka daɗe kana sawa, rigan ya ɗan tsufa, baka so ka ƙara sawa, ka guntule kaɗan a ciki, ka jefa a cikin kwalban, a goran kwaf ɗin. Ba ka da waɗannan ba, za ka sa turaren da ƙanshin shi zai ma, ka bari ya yi kwana 3. Ya yi kwana 3, sai ka ringa shafa. Ya duk inda Allah zai ciro kuɗi sai ya baka. Sai dai in gashin kai ya daina fitowa, in har gashi yana tsirowa, Allah ba zai hana ka kuɗi ba. Wannan babban sirri ne. Mai gida, muddin farce yana fitowa ana yankewa, Allah ba zai taɓa hana ka samun kuɗi ba, insha Allah. Muddin kana sa kaya a jikinka, Ubangiji ba zai hana ka samun kuɗi ba. Mai gida, muddin yawun baki kana haɗiyewa, kana tofarwa, in wannan bai tsaya ba, samun ka ba zai tsaya ba, da yardan Allah. Wannan babban sirri ne. Amma yawanci wanda baka garin ku kana wani gari ya fi ci da wuri fiye da wanda suke garin da aka haife su. Kamar wani yana Saudiya ko Amerika haka ko kuma Dubai ko wani wuri, in an haɗa musu wannan an aika musu, aikin da zai musu ya fi naka wanda kai an haife ka a Najeriya. Kai da aka haife ka a Najeriya ma in kai zai yi fa, amma na wancan na waje ya fi. Ni zan baka sirri ka ɗauka ka yi, kuma ya yi da yardan Allah, saboda ba da zuciya biyu na baka ba, da zuciya ɗaya ne. Aha. Muna kan kunkuru.